Salati ya tabbata ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya kaddara na faɗin rayuwarsa. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani nazari na yi tare da yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan ruɗewar zamani, musamman mu da muke rayuwa a Afirka, a ƙasar Nigeria. Ruɗanin yayi yawa. An ce mun fi kowa arziki, sannan mun fi kowa talauci, mun fi kowa yawa, kuma mun fi kowa ƙanƙanta, mun fi kowa maɗaukaka, sannan mun fi kowa makaskanta. Muna kwana akan gwalagwalai da azurfa, amma kuma muna yammata da yunwa. Wannan yasa muka tsaya tsayin daka don mu ƙoƙarin gano menene bakin zaren, menene bakin zaren. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane ko baya canza musu abin da ya ba su sai da su su canza da kansu. Babu shakka irin wannan rayuwar da ake ciki, babu mafaka, babu matsira, ba mafita illa komawa ga Allah subhanahu ta'ala ta ƙofar annabinsa mai tsira da amincin Allah. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun zaɓi mu dinga gabatar muku da wannan shiri mai suna Bakin Zare a duk lokacin da dama ta samu, in Allah yarda, dan faɗakarwa ga 'yan uwa. Ba mu ce za mu yi aiki irin wanda malamai suke yi ba dan sun kasa ko dan sun gaza ko don mun gane abin da ba su gane ba ko kaɗan. Shirin Bakin Zare bai zo don ya kawo abin da babu ba, ko ya faɗi abin da ba a sani ba, ko ya koyar da abin da ba a taɓa koyarsa ba, ko ya haifar da abin da baya wanzuwa a doron ƙasa ko kaɗan. Shiri ne kawai muka yi don masoyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, musamman matasa 'yan uwanmu ko waɗanda suka yadda muryoyinmu suna tasiri a cikin zukatansu, muke tafiya ka faɗa da ka faɗa da su zuwa halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bakin Zare shiri ne wanda muke so mu ɗauke hankalin matasa daga kalle-kallen ƙwallon ƙafa, daga kalle-kallen 'yan rawa, ko ba da wulaya ga dukkanin wanda bai yadda annabi ne shugabansa ba. Bakin Zare shiri ne wanda zai tattaro hankulan matasa, ya nuna musu wani abu, wato ba su wani aiki na musamman a cikin da'irar Allah subhanahu wata'ala da kuma da'irar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam don gyara duniyarsu da kuma lahirarsu. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Bakin Zare shiri ne wanda muke so mu kunna wasu fitilu waɗanda da suke a kashe, mu motsa wata atifa wadda za ta iya haifar da ɗa mai ido a nan gaba don makomar 'ya'yanmu da matanmu da abokanmu da dukkan wanda yake kusa da mu, da izinin Allah. Masoya Annabi, yanzu wani zai ce, menene bakin zare? Za mu faɗi bakin zare. Allah ya sa wannan 'yar gabatarwar wato ta tattaro hankulan mu guri guda don mu gane menene ake nufi da bakin zare, kuma yaya za a kawo bakin zare. Duk Bahaushe yanzu na san ya fahimci me nake nufi. Bakin zare a Hausa, in an ce bakin zare, wato kamar a ce kulli ne ko naɗi aka yi mai ɗimbin yawa, ake so a gano ta ya za a warware shi, sai a ce na samo bakin zaren ko. To in Allah ya yarda, muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sanya hannunsa na rahama a cikin wannan aiki. Bakin Zare ya samar da abin da ba a taɓa tsammanin zai samar ba, ba don mu ba ko wayan mu ko isar mu, a'a, mun fake da alfarma mai alfarma, sayyidul wujudi wa alamar shuhud. Daga nan mu'assasar Ambato, naku Muhammad Hafiz Abdallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.